Yawwa, wannan bidiyo zai yi bayani yadda za a yi a addition a Microsoft Office Excel ba tare da sai an je insert ba, an yi amfani da formula na kai wanda za ka iya rubuta formula da kanka. Misali, kawai abinda za ka yi focusing me da me kake so ka haɗa. Kaga misali a wannan example ɗin za mu yi adding first CA, second CA, third CA da fourth CA da fifth CA da exams. To misali a haka yadda duk makin suka zo a jere za mu haɗe. Kaga daga nan B2 kenan, inda ainihin wannan 10 take, zuwa ainihin wannan G2. To za mu zo nan inda total marks ɗin yake, inda za mu sa total, za mu rubuta equals to, sai sum, sai a buɗe bracket. Gashi buɗe bracket, ainihin na farko wato B2 kenan, za mu sa B2, sai mu sa plus, gashi, sai mai biye mai C2 plus D2 plus B2 plus F2 plus G2, sai mu rufe bracket. Gashi, da press enter, gashi ya kawo mana total. Sai mu dragging zuwa ragowar ko guda nawa ne har gashi kowanne ya kawo ainihin total ɗin shi tun daga na farko har zuwa na ƙarshe kenan. Wannan kenan wurin addition. Misali kuma akwai wani hanyar da still za ka iya yin addition ɗin ba tare da ka jero su nan duk gaba ɗayansu ba. Misali za a kwafi wannan, yanzu pasting ɗin shi a nan, format to fit column width. Misali a nan zan sa total, in na zo nan gashi nan I 46 kenan ya kama. To zan sa total ɗina, maimakon na zo kamar yadda ne na previous one na rubuta equals to sum open bracket, maimakon in jejjero su in yi ta adding, to zan iya kawai amfani da na farko da nake so in yi adding ɗin shi, wato I 46 kenan, sai in sa ainihin sub colon haka kuma haka, sai in sa zuwa na can ƙarshe wanda nake so in yi adding, wato wannan kenan nan gurin N46 kenan zuwa N46 a gashi zuwa N46 kenan. Gashi na rubuta, sai in yi pressing enter, gashi ya kawo mun total. Sai in ja haka na cikawa, gashi ya zo mun da shi. To shi yana amfani da shi musamman in wurin abin adding din suna da yawa, maimakon ka zauna inda aka yi wancan na farko kana rubuta equals to sum I46 plus J46 plus K46 plus L46 plus M46 plus N46, to za ka iya amfani da ainihin wannan shortcut kawai ka rubuta na farko, wato wannan kenan, zuwa na ainihin can ƙarshe. Kuma ko da guda nawa ne kai masa haka, to duk zai haɗa su ya yi ainihin adding ɗinsu.